Gatanan gatanan ku. Tatsuniyar Gizo da 'yan sanda. Gizo yana zaune a bayan kanta an ƙulle shi. Ana zarginsa da sata kuɗi yau sama da kusan wata guda kenan. Kuɗi haɗe da gwalagwalai maƙudai masu yawan gaske. Amma shi kuma ya dage ya ce shi fa bai fa saci komai ba. Ya gaya wa 'yan sandan nan shi fa tsintarsu ya da ya tsinta yana niyyar zai mayar, to amma kuma dai daga baya ya je ya binne. Bayan da ya je ya binne ne kuma dai tsautsayi yana niyyar zai zo ya ɗauko su ya dawo da su cikin dare, aka kama shi. Ɗaya daga cikin ɗan sandan ne ya ɗaga hannu ya wanka wa Gizo mari. Mu za ka yi wa ƙarya? Sanda muka kama ka ba ɗaukar kuɗin kai ba, kana nema ka fita da gudu, gwalagwalan ba a hannunka muka kama su ba, za ka fita daga cikin kasuwa. Ya aka yi za ka ce dawo da su kai? Idanuwan Gizo suka ciko da ƙwalla. Ya dinga rantse-rantse. Ni fa na rantse, da gaske nake muku, ba ɗaukansu ne ba, dawo da su ne, kaza kaza kaza. Shikenan ɗaya daga cikin ma'aikatan tsaron ya ce to shikenan Gizo, mu je ka nuna mana wajen da ka ce ka binne wannan kuɗi, wataƙila ma a nan kake binne kayan satan mutane, mu je mu gani. Nan da nan aka fito da Gizo daga ɗaki na sel, aka ɗaure shi, suka riƙe ƙugunsa suka tafi. Kafin ka jami'an nan sun dawo bakin kogi. Suna zuwa, Gizo ya nemi rami ya rasa. Ya tabbatar ya yi rami a wajen nan amma ba rami, babu alamunsa. To abinka da bakin teku, tuni ruwa ya turo wani yashin an zo an rufe. Gashi ma wajen ba wata alama ya ba balantana ya sake gane shi. Dama ɗan icen da ya sa da ɗan waye saboda in ya da ya gane duk ya cire komai. Mu za ka yi wa ƙarya? Idan baka lalubo wajen nan ba to ranka sai ya yi mummunan ɓaci. Sa'a ka ɗaya ma an ce matarka tana da ciki, da tuni mun sassaɓa ma kamanni. Gizo ya tsuru-tsuru, ya rasa yadda zai yi saboda duk ta yanayin yadda ya bayani kawai an ce ƙarya yake. Suka cicciɓe Gizo suka mai da shi ɗakinsa. Sai da washe gari attajirin nan mai kuɗi daga garin Kainuwa ya zo. Yana zuwa aka ce masa ai ranka ya daɗe, ga fa ɓarawon kuɗinka. Aka nuno masa Gizo. Gizo ya tsuru-tsuru, suka haɗa ido da wannan attajirin. Kai ne ka sace min gwalagwalai na ko? Ni dai na san tun ina yaro ban taɓa yadda kuɗi ba. Kai ne ka ɗauke shi. Ku ƙulle min shi sai na yi shari'a da shi. Ranka ya daɗe attajiri, na rantse ba sace maka kuɗin nan ne, yadda su kai ranar 1 ga watan 9, ka yadda su a daidai layi na 3 a baƙar jaka, ni tsintar su na yi, ba ni ba ne, ba ni ba ne, ka yadda da magana ta ranka ya daɗe. Ƙarya kake Gizo. Idan da a ce ok, to bibiya ta ma kenan kake yi ko? Yallaɓai, a tuhume shi amma ji cewa ya ma aka yi ma yana ma bibiya ta kenan tunda na shiga cikin keken dokin nan ban fito ba, ya aka ya san ina ciki? Ni da ban taɓa yadda kuɗi ba za a ce na yadda wannan gwalagwale? Ku tuhume shi. Nan da nan hanta cikin Gizo ta kaɗa, ya san cewa wannan tuhuma fa gudan duka zai sha. Na rantse muku, ka tsaya zan yi bayani. Ina kafin ma yi bayani ya sake jin saukar tafi. Yadda aka yi na sani, anti ƙwarya ce ta gaya min. Gizo ya fara ƙinƙina. Anti ƙwarya? Mu za ka yi wa rashin kunya? Ƙwarya mutum ce da za ka ce mata anti? Na rantse ƙwarya ce mai magana. Idan ba ku yadda ba mu je gidana na nuna muku. Na rantse ƙwarya ce mai magana. Nan da nan da 'yan sanda da attajirin suka buɗe baki suna kallon Gizo. Mu za ka yi wa rashin ɗa'a ka ce wata ƙwarya ce mai magana? A ina ake da wata ƙwarya mai magana? Da gaske nake, mu je na nuna muku. In kuka ga babu wata ƙwarya mai magana, ku yi min duk abin da za ku yi ma. Ka dai ji me kace da bakinka ko? Sannan ya sake nuna shi. Attajirin ya shiru, dama yana so ya sanya aka. Saboda haka suka cicciɓe Gizo suka ɗaure suka tafi da shi.
Ana zuwa aka ƙwanƙwasa wa Ƙoƙi ƙofa. Ƙoƙi ta zo ta buɗe suka shiga, ta ga an kamo mijinta. Ta ɗaga hannu ta ɗora aka. Me ya faru mai gida? Me ya faru? Me kai musu? Allah ne ki rabu da ni. Mu je kai ni kai na ɗakin anti ƙwarya. Ta buɗe baki. Ƙwaryan nan fa sirri ce, kakansu ya ce kar su gaya wa kowa. In ba haka ba za su fuskanci fushi. Me yasa zai je ya gaya wa ma'aikatan tsaro shi kuwa? Gashi na an zo da wani attajiri, yanzu idan aka ɗauki anti ƙwarya aka tafi da ita ba aka je aka buɗe mata ciki. Gizo ta fara tunane-tunane. Nan da nan ɗan sandan ya daka mata tsawa. Ba za ki wuce ba ke ma? Ko kin ga wasa a cikin idonmu? Jin haka sai ta firgigita shi kenan ta wuce gaba ta je. Tana zuwa ta je ta buɗe musu wannan ɗaki. Dama ita wannan ƙwarya kakansu ne ya ban musu ita, ta gado ce. Kuma duk sanda Gizo zai tashi da safe in dai zai je zai tambaye ta yaya aka yi yau, a ina zai samu alheri, to ƙwaryar nan za ta yi masa magana ta gaya masa. Tana magana amma kawai su Gizo take yi wa magana. Kuma ita ce ma ta gaya masa inda zai je ya tsinci wancan kuɗi, idan kuma ya tsinta zai mayarwa da wannan attajiri, attajiri zai ba shi la'ada. Amma kuma Gizo da ya gama ƙudan kuɗi saboda haka ya ƙi mayarwa ya je ya binne, yanzu kuma gashi an kama shi. Suna shiga ɗaki, tana ina, ina ƙwaryar take, wannan ƙazamin ɗakin ko share shi ba kwai. Maimakon suka ƙwarya sai kawai suka ga bola, bola ta cika ɗaki da ko ina da ina. Can ma warin nan ya taso ya daki fuskar alƙalin nan, ya daki fuskar attajirin nan, da shi da ragowar 'yan sandan suka yo da baya. Kai Gizo, mu za ka yi wa rashin ɗa'a? Suka sake saukarwa da Gizo mari. Gizo ya ji kansa yana juya, ina anti ƙwarya ta tafi? Yaushe ɗakin nan cika da bola, ɗakin da yake ƙanshi kullum ka shigo babu wani datti a ciki. Ai kwa dai a lokacin Gizo ya ƙara yin da na sani, da a ce tun farko ya bi magana anti ƙwarya, ya je ya tsinci kuɗin na ya mayarwa da mai shi cikin gaskiya, da babu yadda za a yi ta kai ga haka. Amma san zuciyarsa ya je binne kuɗi, yana so magana ta lafa ya je tono su ya je ya siya. Yanzu ga wa gari ya waya sai mari yake sha. Shikenan ku ba su duba matarsa tana da ciki ba, suka cicciɓe shi suka tafi da shi, aka je aka sake jefa shi a sel. Gobe ma ka sake mana wata ƙarya, ku tattare min shi. Wani abu da ya sake ƙona a Gizo rai shine yana gani attajirin ne ya dinga ɗiba kuɗin nan yana ba wa 'yan sandan. Dama na yi alƙawari duk wanda ya tsinto wannan kuɗin sai na ba shi kaso ɗaya a ciki. Duk wannan gwalagwalan naku ne. Duk wanda ya muku magana aka ku samu gwalagwalai ku ce ni ne attajirin garin Kainuwa na baku. Gizo ya ji ciwon rai, da a ce ya ɗauki kuɗin na ya maiwa da attajirin garin Kainuwa, da fa yanzu ma fa maganar da ake shi za a ba wannan kuɗi. Haka dai suka bar shi a ciki ƙurin ƙus ɗan kan ɓera. Ga wanda yake son ya ji wace dabara Gizo zai fito da ita ya tsere daga cikin wannan ɗaki na sel, to a biyo mu a tatsuniya ta gaba mai suna Gizo ya tsere daga kamun 'yan sanda. Ƙurin ƙus ɗan kan ɓera.